Fakadi ta zai iya shiga ciki? Baya shiga ciki. Ina fata muna ganewa. Na daga cikin sirorinsa Tamimu Dari, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, na daga cikin sirorinsa abin da yake baka mamaki, ya taba sayo wani alkibba, alkibba ce mai kyau da dinariya 1000 ya saye sa. Ina zai tafi? Taro? A'a. Hira? A'a. Aka ce ina za ka sayi da shi? Yake zan sa in zan tafi sallah in tafi don saboda gaban Allah zan saya. Ina fata muna ganewa. Alkibba fa da abu na yanzu misali ka ɗauke sa yanzu haka a samu mutum ya saya kaya jika 100 ko kuma miliyan 1, aka ce me za ka yi? Zan je sallah ne. Me yasa? Dan saboda gaban Allah zan saya. Amma yanzu idan muka ɗauka muka auna rayuwarmu, yanzu ka duba duk masallatai anguwa, in kuka huta sallah asuba yau ku duba mutum in ya huta zaka ga rigan da zai sa yanzu kamar an kwato ta bakin kura. Irin alaji ina kwana nan da shi ake zuwa. Wannan rigan inda zai je hira, inda yake neman aure, Allah bai zuwa da wannan rigan. Amma a gaban Allah ka zo ka saya da wannan rigan. Wannan matan da kake zuwa neman auren ta fa ba ta kai matan aljanna ko da daidai da mi dan kwali rabin dan ko kuma ɓangaren dan kwali matan aljanna bai ba ta kai ba. Sallan da kake fa ita ce fa sadakin matan aljanna hurul in, wanda ba sa caca maka kai, ba sa saka damuwa, ba sa saka masala, ba sa saka ka zo kofan gida ka sai ka kasa shi. To shi yasa ana da kyau mu inganta alaka tsakaninmu da Allah madaukakin sarki. Shi yasa idan aka tashi zuwa sallah, wani kaya, kayan da kake huta kasuwa da shi, shi ya kamata ka sa ka zo. Allah madaukakin sarki yake cewa me? Ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Me khuzu zinatakum? Ku sa kaya mai kyau, ku sa tulare, ku zo masallaci, ba kwa wari, haka ya kamata ka zo. Amma kayan da ka sa, abu nan mai kayan barci, yawon barci ya hadu, kayan da ka mu'amala kaza da wannan zaka zo kuma wai aljanna kake nema. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa an taba samu kuma bayan wannan alkeban ya sake saya wani kaya da shi mami dinari ya 1000 ya saye shi. Aka ce me yasa ka saye shi? Yace yau ranan da ake tsammanin Lailatul Qadri ne, ina so Allah ya ganni da cikin wannan siffan, yasa wannan kaya. Ina fata muna ganewa. Shi yasa sallar asuba ba waje ba ne mutum ya sa kayan da ya ga dama ya ji, a'a, dukkan sallah ka sa kayan ka yanda kake hutowa, yanda in aka ce yau sirikin ka yana maka sallama baka huto da wannan kayan, ka sa kaya mai kyau ka saya gaban Allah. Yadda yau misali inda shugaban kasa a ce yana maka sallama ko kuma wani babba a gari yana maka sallama, kayan da zaka huto don saboda girmama shi, to irin wannan kaya ya kamata ka saka huto ina? Ka huta zuwa ga masallaci don saboda girmama Allah madaukakin sarki. Wannan duka kadan ne daga cikin sirorinsa radiyallahu anhu. Yana da sirori da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana muna jawabi wata rana. Me ya faru? Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana jiransa sallan asbah, a sallan isha'i haka ana jiransa. Sai aka yi ya jima sallan ba a huto ba, abin nan mutane sun zo sallah sun taru, an yi dafifi masallaci, gashi nan wasu a ƙofa wasu kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai huto ba. Can sai sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huto. Hadisin da Fatimatu Ummu Kais ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya huto bayan ya sallah, ya yi sallah, a wani riwaya ma ya ce as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, jama'a su taru, jama'a su taru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutane suka yi sallah. A Fatimatu bintu Kais yake cewa ni ina tare da manzo Allah na yi sallah a masahun mata na baya wanda yake biwa maza, a nan na yi sallah. Ana sallah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya saya, alamun fuskansa da muka ga yana kyalli, yana farha, yana dariya, salawatu rabbihi wa taslimatuhu alaihi. Sahabbai suka kalle shi, suka murmushi, suka ce ya ma'aiki alaika salam. Kafin sun tambaye shi sai manzo Allah ya ce kuna tsammanin na kirawo ku ne dan saboda wani garabasa da an samu ake rabawa, tsammani kuke akan wannan ne na kira ku? Ko kuna tsammanin na kira ku ne akan wani bala'i da zai fado muku dan ku kare kanku, dan wannan ne na kira ku? Manzo Allah ya ce ba dan wannan ba ne na kira ku, kowanne dai daga cikin su ba shi ba ne. Me yake faruwa? Yake Tamimu Dari wanda yake banasare, yake ya musulunta ya zo muni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan yana zuwa ya ce sai ya hikaito muni wani labari wanda na jima ina baku wannan labarin, shi yasa ya kayatar da ni wannan labari, ni ma in baku wannan labari ku sani. Kaga a nan malamai suka ce riwo manzo Allah ya ruwaito a gare shi, babu wani sahabi da ya samu wannan falalan sai shi. Yake cewa manzo Allah ya ma'aiki alaihi salam, abin da ya faru shine, me ya faru? Yace Wata rana muka fito kafin mu zo nan, muka shiga jirgin ruwa, safinatul bahar. Idan aka ce safinatul sahara, raƙumi ake nufi. Safinatul bahar, jirgin ruwa muka shiga. Muna tafiya cikin jirgin ruwa, sai aka samu guguwan abin nan, iska na ruwa ya taso, kawai ya ringa wasa da jirgin mu, ya ringa majaujawa da gurin mu, ya ringa abin nan iyo da me sunan shi jirgin mu. Sai da ya kai cewa ba mu san ina muke, gabas ina ne, gabas ina ne, kaza, duk ba mu sani ba. Sai da muka yi wata guda yana yawo da mu, wata guda cir yana yawo da su. Bayan yana yawo da su wata guda, sai ya kai su akan wani tsibiri. Bayan wata guda yana kai su wajen wannan tsibirin, sai suka sauka jirgin ruwan da shi da abokansa, sai suka shiga wannan tsibirin. Suna dan tafiya sai suka ga wani dabba. Shi yake ba manzo Allah fa wannan riwayan, yake da muka ga wani dabba, wannan dabba da muka gani, dabban nan in ka kalle shi, gabansa gashi, bayansa gashi, ba ka ga ina ne gabansa, ba ka ga ina ne bayansa. Sai suka ce, su Samiru Zari suka ce, kai kuma wani halitta ne cikin halittun Allah? Sai ya buɗe bakinsa ya ce, ni ne Jassasa. Sai suka ce, menene Jassasa? Sai ya ce musu, ku je can coci, wannan tsohon tsohon cocin nan da kuke gani, akwai wani mutum yana nan a daure. Idan kuka je kuka samu wannan mutumin, shi ya fi buƙata zuwa ga labarin ku sama da ni ku ji labarina. Tamimu Dari ya ce sai muka ji tsoro, ba mamaki shaidan ne yake wasa da mu, ya za a ce dabba yake magana yana maida muna magana. Bayan haka ya ce sai muka je, muna zuwa ya ce muke shiga cocin, sai muka ga wani mutum, katon mutum, shirgaggen mutum, mai dumaduman halitta, sai muka ga gashi na yana daure. Wannan mutumin a daure yake, hannunsa an hada, an daura shi da mai wuyansa, kafafuwansa an sa sasari da anko an daure shi, gashi na yana nan yana cikin wannan cocin. Sai muka ce mai, kai kuma wane ne? Sai wannan mutumin ya juya ya kalle mu, ya sami mu dare yake cewa ba mu taba ganin mummunan mutum, kafcaccen mutum mai dumaduman halitta baya da kyau kamar wannan mutum, ba mu taba ganin irin wannan mutumin ba. Kuma haka manzo Allah ya ba da siffansa. Yake da muka gaisa muka ce, kai kuma wane mutum ne? Yace tunda kun zo, shi mutumin ya buɗe baki ya ce tunda kun zo nan shikenan ku ɗauka tamkar kun samu labari na ne, amma ku fara gaya mini ku suwaye. Tamimu Dari ya ce sai muka bashi labarin mu cewa mu ne, cewa jirgin ruwa muka shiga, gashi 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 yanayin yanda ya kawo mu, yanzu muka zo muka sauka wani tsibiri, wannan dabban ya nuna muna ya ce mu zo wajenka. Yace sai ya juya ya kalle su, ya ce sai musu abun nan, ya ce ku bani labari, akhbiruni an nakhli Baisan, ku bani labari game da dabino wanda ake cewa mai abun nan Baisan, miye labarin sa? Sai su Tamimu Dari suka ce, mi kake so, wani labari muke so mu kake so mu baka game da wannan dabino na Baisan? Sai ya ce musu, yaya ne, har yanzu yana sa 'ya'ya? Suka ce ƙwarai yana sa 'ya'ya har yanzu, jama'a kuma suna amfani da shi. Ya ce to ina baku labari, lokaci ya kusa da kuma ya daina yin 'ya'ya. Sai ya sake ce musu, sai suka ce, yake musu, akhbiruni an buhairatu tabariya, ku bani game da abin da ake cewa buhairatu tabariya. Sai suka ce mai, wani labari kake so ka ji game da buhairatu tabariya? Buhairatu tabariya wani korama ne yana nan babba, jama'a suke amfani da shi, duk wannan wata wanda yake wucewa yana amfani da shi, har yanzu yana nan. Ruwansa kullum me yana kara shanyewa ne, lokacin da ya kare ruwansa lokacin Dujal zai huta a wani riwaya. Wannan ruwan ya ce har yanzu abin nan yana nan. Sai shi ya ce musu, wannan in Allah da ruwansa ya kusa sarkafewa, ya kusa ya kare ba da jimawa ba. Sai ya sake son musu ya ce, ku bani labari game da abin da ya shafi ma'uzigar. Me ma'uzigar? Shine wani guri da yake bulbulo da idanuwar ruwa wanda manoma suke amfani da shi, suke amfani da shi. Sai suka ce, wani labari kake so ka ji game da shi? Sai ya ce, ina so in ji har yanzu yana bulbulo da ruwa. Ya ce, suka ce, eh ƙwarai yana bulbulo da ruwa. Sai ya ce musu, yanzu lokaci ya kusa da ya daina yi. Sai suka tambaye, ya sake tambayan su, ku bani labari game da wannan annabi da yake bayyana, ya zai bayyana, ya bayyana ne? Sai suka ce mai, eh ya bayyana. Sai ya ce ke tambayar su, Larabawa ya suka yi da shi, ya kansa suka yi, wa ya ci nasara? Sai suka ce mai, ai shi ya ci nasara akan Larabawan. Sai ya ce hakan ya fi musu alkhairi. Ya ce tunda kun bani labari, ya ce ni kuma bari in ga muku ni ne shi, ni ne wa. Yi anan ya girgiza kansa, ya yi wani numfashi, ya buɗe ido ya kalle su, ya ce ni kuma ni ne Masihu Dajjal.
Cikin sahabbai ba wanda ya ga Masihu Dajjal da idonsa sai shi, wannan falalan nasa ne. Sai ya ce lokaci ya kusa in fita, in na huta, ya ce kwana 40 zan yi. Kwana 40 ɗin nan, kwana ta farko tamkar shekara ɗaya ne irin lissafinmu na yanzu. Kwana na biyu tamkar wata guda ne irin lissafinmu na yanzu. Kwana na uku tamkar abin nan sati ne lissafinmu na yanzu. Sauran kwanakin 37 din shine irin kwanakinmu wannan. Ya ce babu wani gari da ba zan shiga ba, duk garurukan duniya babu wani gari da ba zan shiga ba ban da gari biyu, Makka da Madina. Shi ma abin da ya sa ba zan shiga ba, Allah ya tura mala'iku suna jira ne. Amma har Difa sai ya zo. Wani zai iya cewa har Difa sai ya zo. Sai dai kai tanadi mi kai, ya za ka kare kanka? Lokacin da ya ce musu ya gai wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya kalle su, ya ce shin na taba baku wannan labarin? Ya ce eh. Su sahabbai suka ce ƙwarai ka ba mu wannan labari. Ya ce to wannan labarin shine yake bani ban fito da wuri ba, kuma ya kayatar da shi yasa ni na baku wannan labari. Kaga wannan falala ne cikin falalansa Tamimu Dari, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da gafara. A taƙaice hadisinsa ya kare, lokaci yayi, saura minti nawa? Saura minti 3. Hadisan ba su sauran duka ma'anan su ɗaya ne. Wannan shine a takaicen kissansa. Sai hadisi.